Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku labaran Niger, Nigeria da Chadi, da kuma cewa wannan ɗan Amurkan da ya so ya kawo ta'addanci a Nigeria, alhamdulillah an kore shi ya bar Nigeria, da sauran ƙarin bayani. Alex Barbar kuma menene yake kiran shi, wanda ya so ya zo ya tada wata tarzoma tsakanin Musulmi da Kiristoci a Nigeria. Alhamdulillah, hukumar Nigeria ta ba shi umarnin ya bar Nigeria nan da nan, kuma tabbaci ya bar Najeriya har daga yanzu inda yake koma ina ne ya hito yana wasu maganganu, wai yana masu kan hukumar Najeriya da mutanen da suka zarge shi da abubuwan da suka zarge shi. Alama da ta nuna asirin shi ne ya tonu cikin 'yan kwanaki, ya tabbatar ma da 'yan Nijeriya na cewa kamata yi ku haɗa kanku tsakaninku a cikin gida ba tare da dogara ga wasu mutanen ƙasashen waje ba don su kawo muku zaman lafiya. Babu a duniya, ba Amurka ba, ba Faransa ba, ba Ingila ba, ba wai wasu ƙasashen Laraba, ko a Musulumcen ko a Kiristancen ko a Yahudancen, babu wani wanda zai so muku Najeriya fiye da ku 'yan Nijeriya. Babu wanda zai kama ya gyara Najeriya ya kawo tsaro a Najeriya fiye da 'yan Nijeriya. Idan kun tashi kun haɗa kanku kun yi aiki, kuma Allah ya shirye shugabanninku, idan kun kama da kanku shine za ku gyara ƙasanku Nijeriya, ku sasanta, ku yi dialogue, ku yi magana, ku san yadda kuka yi kuka samu common ground, wuri inda za ku tsaya tare ku yi magana bisa bambancin ku don a samu a gyara. Amma taimako da kuke nema daga ƙasashen waje, musamman ma wasu 'yan Nijeriya wanda suke kiran ƙasashen waje su zo su tallafa musu ta harkan soji don a kawo tsaro, wannan ba shawara ba ne. Alex Barbar dai tashi ta ƙare. Allah kuma kawai ya san irin shi nawa ne suna nan suna yin mugun abu a cikin Najeriya. Allah ya tona asirin su gaba ɗayan su. Kafin kuma mu ci gaba da labarin Najeriya da ƙasar Chad, musamman ma na ziyarar shugaban ƙasar Chad a Najeriya, sai mu dawo labarin cikin gida Niger. Wurin diplomasiya tsakanin Niger da ƙasar Maroc, mun gani sabon jakada, sabon ambassador na ƙasar Maroc ya kai ma ministan harkokin waje namu na Niger Bakary Yaou Sangare risalan shi ta zuwan shi. Daga baya kuma zai kai tabbaci ya je amma shi ma risalan shi ga shugaban ƙasa don ya zamanto shi kenan ya fara aiki. Da fatan zan mu samu amfana mai kyau, wanda kullum da cewa alaƙa ce mai kyau, duk da cewa Morocco tana mana munafunci da yawa. Da fatan za su gyara don mu ƙaru, don su ƙaru cikin wani alaƙa tsakanin Niger da Morocco. Wurin raya al'adu daga Tilaberi, na cewa ana yin wani festival wanda ake kiran shi Festival de Civilisation de Fleuve. Fleuve kenan, in an ce Fleuve ana maganar Tilaberi da duka kewayenta. Wannan bikin na bana, festival kenan, an yi shi a wani ƙauye da ake kiran shi Bobo a commune kin Karma amma département na Kolo na Tilaberi. Alhamdulillah, idan kuna gani bidiyoyika da fotuna na Premier Minister da kanshi, minister ta amraya al'adu da kanta, kuma da dukkan wanda suka halarta wurin, ko ministrori ko kuma manyan baƙi, kun gani an sa yadi na Zabarmawa. Kula dai kam na cewa raya al'adu Nijar kinmu dukanta ɗaya ce, kowane ƙabila al'adunta nan shine yake ƙara ƙarfafa amma alaƙarmu tsakanin ƙabila-ƙabila daban-daban, kuma wannan bambancin na ƙabilolin shine yake kawo ƙarfinmu a cikin Nijar. Yau Nijar kinmu da duka wannan bambancin ƙabilolin mun nuna ma duniya na cewa su ne suke ƙara haɗin kanmu. Abu ne wanda ya kamata kullum mu yi aiki da shi don mu riƙa alfahari da junanmu gaba ɗaya. Masha Allah, kuma wannan festival insha Allah a yi shi lafiya, ƙara shi cikin lafiya insha Allah. Kuma risala mai rauni ya ce ga Zabarmawa, ga mutanen Tilaberi, a samu a aiko mishi wannan ƙyallen fa na Zabarmawa gaskiya, don ya samu shi ma ya ratayawa idan ya yi rawanin shi. Mun ci gaba kuma wurin tsaro, chef d'état major de l'armée de l'air, amma hafsashen rundunar sojawa na sama masu yaƙi da jirage ko kuma da drone, ya kai ziyara a wani hilin jirgi da ake kiran shi 5M a Diffa. Ya je ne duka wurin mobilisation general wurin kuma ya diba ya ƙara ma sojawa ƙarfin gwiwa, kuma ya diba aikin su don a tabbatar da cewa tsaro dai ana yin shi a ko'ina. Kan manta da cewa chef d'état major d'armée de terre, amma hafsashen rundunar sojawan ƙasa, shi ma sai da ya yi fiye da sati daidai cikin ƙarshen azumin nan har zuwa bayan sallah yana zarganiya a cikin duka faɗin Nijar da ya riƙa dibawa ya gani aikin sojawa, musamman na cewa an kawo tsaro, musamman ma wajejen frontier, har sai da ya kai lokacin har bakin frontier tsakaninmu da Burkina Faso. Shi ma yanzu mun gani chef d'état major de l'air ya tayi Diffa, frontier tsakaninmu da su Nigeria da Chadi. Bayan kuma ya gama ziyaran shiga sojawa, ya diba aikin shi, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya kai ma gouverneur na Diffa ziyara, kuma ya kai ma sarkin kanton kin Kamadugu shi ma ziyara Ta gaisuwa dai da bankwana. Allah ya ƙara kawo tsaro a cikin ƙasar mu Nijar insha Allah, a cikin duka faɗinta. Kuma a Zinder wasu mutane da aka kama, wasu group guda biyu da ƙarin wani mutum guda. Group ta farko mutane ne wanda suke tunkaran wanda suke shiga banki. In ka tafi shiga banki, sai su tunkare ka, su karanci yaushe kake hitawa, su bibiye ka har su same ka a wani wuri, in a bisa mashin kake, inji kenan, ko a cikin mota, su san yadda suka yi suka matse ka, su hiddo maka amma makamai har bindiga gare su, don su amshe maka abin da ka zo da shi. Daga police kinmu suka ce wayannan mutane ne na group guda shidda, an kama huɗu a cikinsu. Huɗun nan gaba ɗayansu da fasforkinsu da takardunsu 'yan ƙasashen waje ne. Sannan kuma biyun ana nan ana cikin neman su. Group ta biyu su kuma mutane ne masu sata cikin dare, su ma da wuƙaƙe da sauransu suke bibiya su riƙa tare mutane suna musu sata. Mutum guda na uku wanda aka kama shi, shi kuma mutum ne wanda wai ya kashe ɗan uwan shi. Ƙazamcin wannan mujirmancin ban ma so in shiga cikin detail. Kira muke ga 'yan ƙasarmu gaba ɗaya da mu kare, mu nisanci duka wani mujirmanci, mu nisanci shaye-shaye, kuma mu kama addini, tunda addini yake nuna mana cewa rayuwa da ƙasa abun karewa ne. Mu nisanci duka wani mujirmanci, sannan kuma nisancin shaye-shaye gaba ɗayan shi shine zai sa kullum mu riƙa nutsuwa cikin hankalinmu. Kenan ba zan mu je muna yin wasu mujirmanci ba irin na haka. Étranger kuma masu shigarwa ƙasarmu suna yi mana mugun abu, Allah kullum ya ƙara yi mana maganin su. Mu ma 'yan ƙasa mu ci gaba da dibawa duka wasu wanda suke shigowa wanda hankalinmu baya kwanta musu, mu riƙa kiran sojawa don su bincike su da a tabbatar da cewa a Nijar dai kam zaman lafiya ake, ba tare kuma da an musgunta ma wani ba. Idan mun faɗa Nijeriya, mun gani bayan hari da aka yi a Jos, shugaban ƙasar Nijeriya lokacin ya ce cikin gaugawa zai sabka a Jos ya zamna da mutanen wanda abun ne ya faru da su don ya jinjina musu. Mun gani kuma tabbaci ne a jiya ranar 2 ga wannan wata, amma shi shugaban ƙasar Najeriya Tinubu ya tafi Jos kin da ya tattauna da su. Amma cikin abun 'yan Nijeriya suka yi to suna amma ƙalubalantar wannan ziyarar ta Tinubu na cewa kaman abun da ya ma mutanen da 'yan uwan suka rasu, a wasu suka ce kaman bai kyauta ba. Anami suka ce a hilin jirgi aka kawo mushi mutane, wai ba ma shi ya tafi ba anguwansu, bai tafi ya ga wurin da aka yi harin ba, bai tafi gidajensu bai jinjina musu. A hilin jirgi ne aka kawo mushi mutanen nan, cikin 'yan mintuna kawai ya gaida su. Ni da zan ce alal aƙalla shugaban ƙasa na Nijeriya ya motsa ya tafi Jos don ya diba ya gani situation kin mutanen nan. Ta yi akwai sababi da yawa ne da suka hana shi ya tafi can, amma 'yan Nijeriya sun fi mu sanin abin da yake faruwa. Fatan dai da nake a nan shine na cewa hukumar Najeriya za ta kama don a tabbatar da kawo tsaro a cikin Najeriya, tunda dai Amurka tana nan tana shirye-shirye don ta aiko sojawa wai don su kare addini. A kuma ƙara ƙarfin alaƙa tsakanin Najeriya da ƙasar Chadi abu mai matuƙar muhimmanci. Shugaban ƙasar Chadi ya sauka Najeriya Abuja don ya kai ziyara ga shugaban ƙasar Najeriya Tinubu. Sun kai ne cikin ziyara suka ce don a ƙara ƙarfin tsaro tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasar Chadi abu mai matuƙar muhimmanci, sannan har ma kuma a ƙara ƙarfin alaƙan kasuwanci tsakanin waɗannan ƙasashen guda biyu. Yau idan aka ce Najeriya da Chadi da gaske da gaske sun sa hannu da hannu sojawansu don a yaƙi 'yan ta'addanci, wala cikin wani ɗan lokaci kaɗan in dai an yi abun da gaske za a gama da duka wasu 'yan ta'adda da suke wannan yankin. Ina ƙarin ma kuma a ce an haɗa da Niger sannan kuma da Kamaru, ƙasashe huɗun nan idan suka sa hannu cikin hannu, dukka wani shegen ɗan Boko Haram, wani ɗan ta'adda ko ma menene sunan shi, cikin 'yan lokaci kaɗan muna iya gamawa da su. Amma abu ne wanda yake buƙatar hukumominmu a zamna a yi aiki da gaske ba tare da munafunci ba, ba tare da wasu shugabannin wata ƙasa ba suna ɗaukan bayanan sirri suna ba Turawa don Turawa su zo su addabe mu. Matsalar Afirka ce, a cikin Afirka tsakanin 'yan Afirka ya kamata mu yi maganinta. Ƙarshen labarunmu na yau kenan insha Allah, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.